Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau za mu tattauna ne game da abin da ya shafi zaman tashar BBC a cikin ƙasar Nijar. Na'am, a kwanan nan mun ga matasa da dama 'yan Nijar sun fito suna kira da kuma suka zuwa ga wannan tashan ta BBC, inda suka ƙara cewa wannan tashan ta BBC ba ta da wani amfani a cikin ƙasar Nijar. Kowane lokaci ba ta yaɗa alkhairi ko kuma ci gaba na cikin ƙasa a Nijar, ba ta yaɗa shi duniya ta gani. Amma da za a samu saɓanin haka, tashar BBC tana kan gaba wajen yada waɗannan abubuwa, inda suka kama sallai kamar haka. Na farko, a kwanan nan an samu labarin ɗan Nijar wanda ya ci gasar Alkur'ani ta duniya. Ba mu ga tashar BBC ta zo ta yada wannan labarin ba. Ɗaya kenan. Na biyu, da yau za a samu labarin cewa ga wasu almajirai can a cikin wata ƙasa a ƙasƙantacce, a walaƙance, idan aka ce 'yan Nijar ne, to tashar BBC tana kan gaba wajen zuwa ta ɗauki rahoto ta yaɗa wa duniya, ta ce ga Nijar nan. Ko a maƙotanmu inda ake yaren Hausa, za ka ga tashar BBC ta ba 'yan ƙasan damammaki da dama, ɓangaren magana a ce daga bakin mai ita, tattauna da sarakai, tattaunawa da malamai, tattaunawa da wasu shugabanni ne, 'yan ƙwallo, 'yan wasan nanaye na fina-finai da dama, za ka ga ana tattaunawa da su a tashar BBC, ana haska su a duniya. Amma saɓanin haka a Nijar, ko daidai da mai kiɗin kwamsa ko bori ba ka ganin tashar BBC ta zo tana tattaunawa da shi. To babban abin tambaya a nan shine kamar haka. Na ɗaya, shin wai tashar BBC ba ta da wakilai a cikin ƙasar Nijar? Ɗaya kenan. Na biyu, shin wai wakilan da tashar BBC ta wakilta a cikin ƙasar Nijar ba ta ba su wannan damar ba ne ba na su ringa tattauna da malamai a cikin ƙasar Nijar ko wasu shugabin ne ko abin da ya shafi haka? Tashar BBC ba ta ba su dama domin su yi irin waɗannan abubuwa kamar yadda ta ba maƙotanmu irin wannan dama? Na uku, shin wai tashar BBC ba ta ba wakilan da ta wakilta a cikin ƙasar Nijar ba dama su ringa yaɗa abubuwa na ci gaba da ake samu a cikin ƙasar Nijar, sai dai sharri? Shin wai bata ba su wannan dama ko kuma ta ba su? Idan ta ba su wannan daman, to su me yasa ba sa yin waɗannan abubuwa? Wannan babban ayat tambaya ce wadda ya kamata dukkanin 'yan Nijar waɗanda suke ƙorafi akan wannan al'amarin mu tsaya bisa faifai na adalci, mu yi mu tambaya. Su waɗanda aka wakilta, an ba su wannan daman shin wai ko ba a ba su wannan daman ba? Shin an ba su wannan daman kuma ba su yi wannan al'amarin ba? Koya daidai wannan wurin ne ya kamata a ce mun fara ɗumkin zarenmu. Na gode. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon nawa? Allah ya taimake mu, ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu baki ɗaya. Ahla tahiyya likum, naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah.